Jama'a, da fata an yi sallah lafiya. A gurguje, ina so ya ɗaya addressing wani issue ne da aka ce ana ta cece kuce a kan shi a Najeriya. Cewa ba zan ba wa talaka ‘ya'yana mata aure ba. Abin da nake nufi shine baran aurar da ‘ya'yana mata ga talakan da ba shi da aikin yi, bai da zuciyar nema, kuma bai da future. Wanda duk wani magidanci mai hankali irin wannan tunani yake da shi. Kuma in kuka kalli bidiyon, dogon bidiyo ne, wasu ne suka yanke wannan headline din suke ta sa shi domin su dan ja traffic, su jawo magana. To kuma sun ja. Ni da nake wa talaka yaƙi, talaka ya samu sa'ida, ina ni na faɗa da talaka? Kuma na ma mutane wannan mindset din nake so mutane su canza. Kai da kai talaka ne, ba wanda zai yadda. Annabi ma cewa mu nemi tsari da talauci. Na me kai zaka yadda kawai kai talaka ne? Ayi mu ce talaka, ka ce kai kawai kai ne, automatically kaga ayi attacking ɗinka ne. No, ba attacking kowa nake ba. Kuka ga hirar doguwa ce. Abin da nake nufi, ina so encouraging matasa ne su tashi su nema. Sannan mutane su daina gaggawa aure ba su shirya ba. Yana zuwa daga baya zama matsala, kaga an rabu cikin rashin jin daɗi. So da Allah, duk wanda ransa ya ɓaci da wannan ya yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Sannan ina so in ba da shawara ga mutanen da za su kafa hotona da 'ya'yana suna ta maganganu marasa daɗi a kai, wanda wannan tsarin da kuke yi kuskure ne babba. Ko a dokar ƙasa kun shiga hakkin ɗan adam, wanda lauya na ya tuttura min videos irin wayannan da yawa. Ina ba su shawara su daina kuma su cire. Abin da muke nema zaman lafiya. Allah ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba na so irin wayannan ƙananan maganganu ya zama su ne issues ɗin da ake tattaunawa, ba main issue da suke damun mu ba a ƙasa. Allah sa mu dace. Na gode.